Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have episode number 16, episode 16, insha Allah, na wannan shiri mai suna Ramadan Today, tare da wannan babban malami, bawan Allah, malamin malamai, wato wanda ya kan shi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Lakabin shi duk duniya da aka san shi da shi shine Dr. Tauhidi. Dr. Tauhid, Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Ya ba mu episode ɗaya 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 har 16 na yau. Wannan kuma bayan yana karatun wato tafsiri kenan na wannan wata na azumi. Dun da wannan nauyin wannan aiki ya gama kuma ya zo ya present wannan episode na wato Ramadan Today. Ubangiji Allah wajal muke fata ya saka mishi da alkhairi. Duk inda kake saulara wannan lokaci, gama brothers and sisters, muna live on Qibla FM, za mu samu episode number 16 na wannan shiri Ramadan Today. Za mu je mu yi ma Dr. Idris sallama na musulunci. Muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Doctor.
Alaikum salam wa rahmatullah, ya Mr. Fuad.
Na'am Doctor, ina gajiya, ya kake?
Alhamdulillah, an wani lafiya.
Mu ma muna nan lafiya, mun gode ma Allah. Doctor, muna Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya azumi? To, Allah ya taimako.
Amin, amin ya rab, amin ya rab. Mun gode. To kun ji Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi, ya amsa muna sallama da muka mishi na musulunci. To bayan amsa wannan sallama, da ni da masu sauraro za mu zauna gefe mu buɗe kunnuwanmu, Dakta ya muna wasu bayanat, sannan in yi ba da dama mun buɗe phone lines a shigo da tambayoyi da yake akwai, ya su yi bayani in lokaci ya ba da dama kenan. Dakta, kan haka ina so a doki abin magana a ci gaba da aikin Allah. Bismillah.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa masu sauraro, ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Na mu gaisuwa na addinin musulunci. Yau mun kai 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445, wadda ya daidai da 27 ga watan uku miladiya shekara ta 2024. Kamar yadda bayani ya gabata jiya cewa insha Allahu yau za mu ci gaba da wannan dogon tarihi da muka ɗauko wanda ya shafi khalifanci a musulunci, yadda har abin ya zo ya ƙwace.
Mun yi magana cewa khalifa na farko a musulunci shine Abubakar radiyallahu anhu, na biyu shine Umar Khattab radiyallahu anhu, na uku Uthman bin Affan radiyallahu anhu, sai na huɗu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Daga nan kuma sai aka samu Hassan ya zo ya sauka, sai Muawiya ya karɓa. Bayan Muawiya ya tafi, ɗansa Yazid ya zo ya karɓa. Bayan Yazid ya tafi, ɗansa Muawiya ya zo. Aka dai jiya dai kusan wancan karo da na yi bayani, tun na faɗi yadda abubuwan yadda ya kasance, yadda har muka zo muka ce ga daula Umayya da suka karɓa tun daga kan Muawiya bin Abi Sufyan, shine abin nan shugaban daula ɗin ta farko. Wani na ƙarshen su ko shine Marwan bin Muhammad, shi kuma da shine aka zo aka kashe shi, wadda Abdullahi ne wadda ake ce Abdullahi wadda As-Saffah, wadda Abul Abbasi bin Muhammad bin Ali bin Abdullahi bin Abbas, wadda suka karɓa su kuma daga nan aka samu daula ta Abbasiyya, wadda su kuma su ma suka samu kalifofi wajen 37, bayan na Banu Umayya su da suka samu guda 14. To su kuma daular su, kalifar su na ƙarshe muka ce shine Al-Mu'tasim Billah, Al-Musta'sim Billah, wanda shike asalin sunansa Abu Ahmad Abdullahi, kunyansa Abu Ahmad, sunansa kuma shine mai Abdullahi Al-Musta'sim Billah. To shine wadda ƙarshen khalifa na Banu Abbasi, wadda Mughal Khan, wato a ƙarƙashin Holako, aka zo aka kashe shi a nan Bagadada, headquarters ta gwamnatinsu ta Bani Abbas, wadda kuma bayani ya gabata cewa ba a kashe shi ba sai da aka haɗa baki da Alƙami, Ibn al-Alƙami, wadda ɗan Shi'a ne, asalin shi ne ma kamar minista na shi Abdullahi ɗin al-Musta'sim, shine ministansa. To da shi aka haɗa baki da Magol, aka zo aka yi juyin mulki, aka kashe shi Abdullahi al-Musta'sim da Billah, wadda shine ƙarshen daular Bani Abbas, wadda sun yi shekara wajen 500 suna mulki. Aka zo aka kashe su, aka zo da jini a Bagada, da zo da jinin da a kusan tarihi dai ba taɓa yin irinsa ba. Aka yi kone-kone, aka yi kashe-kashe, aka zo da jini, jini ya kwalala a Bagadad. Waɗannan majusawa da ake ce musu Magul, wadda Magul ɗin nan kusan ƙabila ce, wadda ƙabilan nan akwai ta a China, akwai ta Afghanistan, akwai ta a Rasha. Ta waɗannan ƙabilu su ne suka haɗu, suka haɗa kansu, suka dinga cin ƙasashe, suna yakan, suna kashe su, suna ke ce musu Magul, a ƙarƙashin Tatar su kuma. To waɗannan mutane su ne suka zo suka ci alamar Islami, suka ci Bagadada, suka ci Masar, suka ci Falastinu, suka har Masar, suka kama dai wurare da yawa. To suka ci gaba da mulkinsu. To ƙarshe dai zuwa sun yi mulki daga ƙarni na 12 zuwa na 13, na 12 zuwa na 13. Ƙarshe Allah da ikonsa, su ma komi yana da lokaci, komi yana da lokaci a duniya an ka gani. Su ma aka zo aka kau da su, wadda suka kau da su ne Mamalik. Wadda Mamalik ɗin nan gaskiya suna da dogon tarihi, wadda sai dai mu takaita kawai mu yi bayani ɗin nan su waye Mamalik ɗin nan, wadda suka yi ƙarfi suka kau da Magul. Kai bayan Magul ɗin ma suka kau da ainihin daular da aka sake samunta, wadda tana ƙarƙashin Abbasiya ɗin, wato sauran waɗanda suka rage su ma aka zo a kau da su. To waɗannan Mamalik su ne waɗanda Larabawa suka dinga ɗauko su haya matsayin kaman bayi, su suke musu aiki a gidajensu, su suke musu hidimomi, kai ta kai ma an ɗauki sojoji da yawa a cikinsu, su ne suke yaƙi.
Wadda waɗannan Mamalik ɗin nan kusan mafi yawancinsu Turkawa ne, mutanen Turkey ne, suna da ƙarfin jiki kuma suna da fasaha, suna da ƙwazo. Lokacin da ake samun saɓani kusan ma tsakanin Larabawa wadda suke da alaƙa da shugabanci, to akan yi amfani da wannan Mamalik ɗin wajen faɗa da juna da kaiwa juna hari. Taƙaice waɗannan Mamalik ɗin, waɗanda asalinsu su ne kamar yadda na faɗa bayi, don Mamalik jam'i ne na Mamluk. Mamluk shine al'abd, bawa. Mamalik shine jam'insu. Wato bayi ne da aka dinga Laraba suka dinga ɗaukowa suna shigowa da su ƙasashen suna musu aiki. Ƙarshe dai haka aka dinga yi sai da ta kai waɗannan Mamalik ɗin nan kusan su suka mamaye sojojin musulmi, su suka mamaye. Kuma a cikinsu akwai musulmi, akwai wadda ba musulmi ba, su Mamalik ɗin nan, wato waɗannan bayin. Akwai musulmi, akwai wadda ba musulmi ba. To da ke su Larabawa lokacin dai su damuwansu kawai su samu masu musu yaƙi. To waɗannan da ke suna da jaruntaka, suna da ƙarfi, su suka dinga yaƙi. Ƙarshe dai sai da ta kai ma duk wani babban soja to yana cikin waɗannan bayi ɗin Mamalik. In janar na soja ne a cikinsu ne, kai ko me dai, a taƙaice dai sai da suka ƙwace duk wani mukami na soja yana wurinsu. Wannan ta kai ma ƙarshe ma dai su suka dinga juyin mulki ma shugabannin Larabawan suna hawa. Wannan shi ya buɗe ƙofa ma na zuwan daula ta Ottoman Empire, wadda Ottoman Empire kowa ya riga ya santa, wadda daga tarihi, wadda ta daɗe ta yi mulki a ƙasashen musulmai. Suka yi mulki a Masar, Bagadada, Syria, Palestino, Yaman, Masar, kai har Afirka, Afirka ta Arewa, irin su Algiers, irin su Morocco, su Tunis, su Libya, duk da suka kame waɗannan gurare ɗin. Wadda Ottoman Empire ɗin kuma an san headquarter ta ƙarshe Turkey aka mai da shi, Constantinople, wato Istanbul, Istanbul aka mai da headquarter ɗin. Duk wannan wanda ya buɗe ma wannan wanda suka buɗe ƙofar samun wannan mulki su ne Mamalik, waɗannan bayi ɗin da aka dinga ɗauko su suna yaƙi. Ƙarshe dai suka fi ƙarfin Larabawa ɗin. To ko ina su suke yaƙi, makami na hannunsu. To kaga duk lokacin da suka so juyin mulki kawai sai su yi. Wannan ya bayu suka yi ƙarfi, su suka kau da Magul ma. Ya zanto da Magul ɗin yana nan a Masar, suka kore su a Masar ɗin, suka je Syria ma suka kore su. Kai a taƙaice dai aka kore su dai a ƙasashen musulmi dai, aka ci su da yaƙi. Tare da cewa an samu waɗansu da yawa cikin Magul ɗin sun musulunta lokacin da suke ƙasashen musulmi, da yawansu shugabannin su sun musulunta. Suka ci gaba da, bayan an ƙwace musu daula ɗin, wasu suka ci gaba da zama ƙasashen musulmi, wasu kuma aka kore su. To a taƙaice dai Magul shi ma ya riƙe ƙasashen musulmi, sun yi mulki, tunda su ba wai ba musulmi ba ne, ba maganan khalifa ake yi ba. Su kawai da a kira su kamar mulki na 'yan mulkin mallaka da a kira su, ko mulkin majusawa ne, haka dai da sunan naki ake ba su. Daga dai Mamalik ɗin nan su ne suka kawo ƙarshen mulkin Magul. Bayan sun kawo ƙarshen su kuma, kamar yadda na faɗa, su suka buɗe ƙofar zuwan Ottoman Empire, wato Addaula al-Uthmaniyya, wadda ita ma ta daɗe, ta yi shekaru da shekaru suna mulki a ƙasashen musulmi. Su Makka da Madina duk suna hannunsu, su Yaman suna hannunsu, kai Gabas ta Tsakiya dai ba inda ba su kama ba. Kamar yadda na faɗa kuma su ƙabilan Magul, wadda ƙabilan Magul ɗin nan asali sun taho ne daga wajen China, Afghanistan, Russia, duk suna nan har yanzu haka suna nan. Za a samu akwai sun kai miliyan 5, sama da miliyan 5 ma dai wannan kabila ta Magul ɗin a China. A Rasha ma akwai su, Afghanistan akwai su, irin su Tajikistan duk akwai su a wannan area. To su ne suka haɗa kan suka dinga wannan yaƙe-yaƙe ɗin. Sun yi ɓarna sosai a ƙasashen musulmi. Kabila ne wadda take da ɗacin rai da ƙwazo da ƙarfi. Duk inda suka sa gaba kusan sai sun abin nan ɗinsa.
saboda jaruntakan da suke da su. Kamar yadda na faɗa, su kuma yawancin su ma masu bautan abin nan ne, Allahn rana, Allahn wuta, haka dai suke dai. Suna da abubuwan bauta da yawa, wasu ma bautan ma ainihin itatuwa, haka dai suka haɗu dai, amma ƙabila ta haɗa su. Ƙabila ta haɗa su ya jawo dalilin haɗuwan kansu kenan, saboda ƙabila ta Magul ta haɗa su, kuma suna ake ce musu Tatar. To su ne suka dinga wannan ɓarna a ƙasashen musulmi. To lokacin bayan an samu daula ta Mamalik ɗin, kamar yadda na faɗa, shine aka samu daula ta Ottoman Empire. To insha Allah idan muka zo gobe ko jibi za mu yi magana kan daula ta Uthmaniyya ɗin nan, da yadda har aka samu khalifa na ƙarshe da Mustapha Ataturk, da yadda aka yi makirci, da yadda har aka haɗa kai da shi wajen samar da Isra'ila. Da mu zo dai mu yi bayani dai cikakke insha Allah a wannan wurin. To ina ganin mun tsaya a yanzu cewa Mamalik su suka yi kawo ƙarshen daular Magul, Magul kuma su suka kawo ƙarshen daular Banil Abbas, Banil Abbas suka kawo ƙarshen daular Bani Umayya. Waɗannan ainihin lokutan da duk suka yi a matsayin duk shugaba a matsayin khalifa ne. Bani Abbas, Bani Umayya duk a matsayin khalifa suke saka, kuma suna aiki ne da shari'ar musulunci. Tare cin akwai kurakurai da aka dinga samu, amma dai shari'ar musulunci ita ce suka saka. To Magul kan dama su wannan majusawa ne, ba maganan ko wani khalifa ko wani abun nan ba ne, kawai su kamar 'yan mulkin mallaka za a ɗauke su a wancan lokacin. To mun ci wanda suka kawo ƙarshen su ne a waɗannan Mamalik. Mamalik kuma su ne waɗanda aka dinga ɗaukowa wadda ba Larabawa ba a matsayin bayi, suna yaƙe-yaƙe suka yi ƙarfi suka ƙwace kuma mulki ɗin ma, wadda yawancinsu daga Toki aka ɗauko su. To insha Allah gobe a nan da mu tashi, sai mu yi ƙarin bayani har mu zo inda lokacin da aka rasa khalifanci na musulunci har zuwa yanzu. Mustapha Ado, sai
Na'am, doctor.
A buɗe phone line, a buɗe phone line kamar irin na jiya.
Insha Allah.
A buɗe phone line.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. A wato kun ji bayanat wato na kwanciyar hankali na ilimi. Ubangiji Allah ya saka wa dakta da alkhairi da wannan ilimin da kake rabawa. Domin kaga dakta, akwai bambanci cikin yadda kake yin abu. Do kaga wasu na nan wannan abin kafin ma su yi wannan bayani, su yi bincike, su yi research, sai an ba su wani kuɗi aljihu, sai an ba su, ka gani?
Allah ya kiyaye ka.
Lokacin suke samu su yi magana. Amma ga kanan ba wanda ke kiran ke baka kobo, ka zo ka yi bayani domin amfani da al'umma. To wannan da'awa kenan, domin haka je zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sahabban shi in suka shiga kauye suna aiki, suna yada musulunci, ba wanda ake biyan shi
kuɗi. Ba kuɗi ake biyan su ba, ba wanda ake biyan sa, kowa saboda Allah yake, ba wanda ake biyan sa.
Zamanin nan kidayayyu ne cikin ku da kuke yi ne ba baku wai domin ku je ku yi, kidayayyu ne. Amma kaga asalin hanyar musulunci ya ce wai ba shi an biya ka ba, ba shi ka je ka yi domin.
Kwanakin baba na ji kai wata magana ba, Mr. Fuadu, ai kwanakin ba na ji kai wata magana. Kace akwai malaman da ko walima aka ce su je su yi walima fa, ba wai a wai su je su ci abinci wajen walima ba, sai an ba su kuɗin da su ajiye, kuɗin da su ajiye a gidansu. Ka gane, da kuɗin mai, da kuɗin mota, da kuɗin ajiya, da kuɗin komai. Wannan duk kuma wannan abin da ka faɗa ka ne, mun san wanda suke wannan duka.
Akwai Akwai wato
Sai an biya su. Idan kai talaka ne ma, in kai talaka ne ba za ka iya biya ba, to walima ba za su yi maka ba. Ba za su yi maka ba, za su yi maka ba. Dan ba za ka iya biya ba.
Ba ka biya. To ka gani?
Eh, ka biya.
Sai sa wannan sha'anin wato aikin da kuke yin ga doctor, wato in mutum in ba ka sa lura ba, wato roman duniya ya bata, shi ke bata ma mutane da'awansu. Yasa suna yin shi ba su yin shi saboda Allah. Domin me? In za ka yi saboda Allah, ba ka yin abin da zai fi ƙarfin talaka ya ci amfani.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Amma yanzu yadda aka sa kuɗi cikin shani, talakan da in zai yi aure, wato akwai wani malami na nan, talakan bai je gayyace shi auren shi, bai zuwa.
Ya yi guntu. Bai daidai ba.
Eh, domin Wasu malaman sun aje adadin kuɗin da ake biya sannan su zo taronka.
bai daidai ba.
Ka gane? Shi yasa in ka zo, in kowa san gaske ne, daga Ghana ma na yi. Wani malami na nan da ka zo ka kira shi, in ka zo wurin, to she almajirai su ga maka malamin yana charge $600. In ka biya $600, to ya zo wurin taronka, ya yi maka addu'a, ya yabe ka, ya yi maka abin da kake so. In ba ka da wannan Na'am, doctor.
Ka san wani Mr. Fuadu, ka san wani abu? Cewa ma a zo wajen walima a yi wa'azin nan fa ba fa sunna ba ne, malaman ne suka kirkira don a riƙa biyan su. Walima kawai abin da ake yi, a dafa abinci, in nama ya samu a saka, a gayyaci makwabta da abokai su zo su ci, su yi addu'a, su watse. Har ma manzo Allah ya ce ya hana a yi walima a gayyaci talakawa, a gayyaci masu kuɗi kawai. Manzo Allah ya tir da abincin da za a dafa na walima ya zanto kawai manyan mutane ake kira ko masu kuɗi. A dole a haɗa da talakawa. To amma sai aka zo aka saka cewa a wajen walima sai an yi wa'azi. To sai an yi wa'azin nan shine ya kama kenan sai an gayyato malamai. To kaga inda ba shigo da maganan wa'azi ba, ba a buƙatar wani malami. Kawai mutanen anguwa ne da abokai da arziki, makwabta kawai zaka gayyata su zo a ci abin da ya sawwaka, a watse, a yi addu'a, kowa ya watse. Maganan wa'azi duk bai taso a zamanin manzo Allah, ba a wa'azi.
Kagan ko?
To yanzu da aka shigo da maganan wa'azin, kaga dole sai ka nemo malamin da kake so ka biya shi ya zo, a zo a yi.
Doctor.
Ka gani, an shigo da abu kuma ya zama neman kuɗi.
Cikin Ba sunna
An shigo da, amma ba sunna ba ne. Ba sunna ba ne wajen walima wai sai an yi wa'azi. Balle sai ka je ka biya malami. Ba sunna ba ne. Kirkiro shi aka yi kawai. Wallahi kirkirowa ne.
Shekaran jiya cikin ƙasar mu American ga, ka ta abin da ya faru? Doctor, wato akwai wani masallaci ne da mutanen Ghana da Nigeria suke da ƙarfi wurin, suke da yawa wurin. Ka gane? To, wannan masallaci ne aka daura wani aure. Da aka daura auren, sai mutane suka kawo taimako wanda za a ba amarya da ango na a musu alkhairi. To, bayan ka taimako an kare, amarya da ango sun zo neman kuɗin su, sai aka kawo musu lissafi yanda aka yi da kuɗin. Da aka kawo lissafi, sai aka rubuta wani ɓangare wai kuɗin malamai da aka biya.
Yawwa.
Wani yaudara.
Wato akwai kuɗin malamai. Ha, akwai kuɗin malamai.
Yasa a taƙaice malaman su aka raba ma kuɗin, ango da amarya ko ba ba su ko $1 ba.
A'udhu
Ba ba su komai ba. Ango ya tambaye ce lafiya aka ce wai ka san malaman suna caji kuɗi, su kaza ne, an ba kowa kuɗi kaza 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 kaza.
A ƙasar ta kuma ta Amerika, a ƙasar ta kuma ta Amerika ana haka ne?
Ai mutane mu suka doko wannan ciwon nan ne daga can suka kawo.
Ka gane ko?
Suka kawo wannan abin. Amma
ya zama virus kenan, sun kawo muku virus.
An zo duba, sun doko wannan ciwon nan suka kawo, sai sannan ka suna yi. Amma ka je masallacin da ba mutane mu ke yi ba, ba yin wannan abin, ba yi, ba yi. Amma mutane mu sau aka yi, ango da amaryan suka gaya, suka ce wai sun yi kwadai kuma kamar da suka gana ba su kyauta, suka sa ma samani kamar bashin da suka yi ma ya rage musu bashin. Ashe
sai malamai suka tafi da shi.
Malamai suka shiga gabansu.
To ai Mr. Fuadu, yayi kama da yadda ake a zamanin al'ada da. Idan aka yi aure su kuma ba walima ake ba, al'ada fa buɗan kai ake. Za a zo a tara kuɗi ma ango da amarya. Ka san yawanci wanda suke ɗebewa? Makaɗa.
Ya ila Allah.
Sai ango da amarya su tashi ba koko ba, makaɗa sun ɗebe.
Ana rawa, ana kwasa kuɗi, ana sa aljihu.
Ana kwashe kuɗi, amarya da ango su tashi ba komai. To kaga yanzu malamai su ma, kaga malamai su ma.
Irin shi ake yi kenan. Duba da malamin in za su kwashe kuɗin, she in suna son su cire hankalin mutane domin a kwashe kuɗin, she su ce a yi ma annabi salati goma goma kafin ku ƙwace goman. An ƙwace kuɗi. An ƙwace kuɗi. Ka gani?
Allah ya sauwaka, Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Ana kawo na domin wanda ke kwasan kuɗin nan da wanda ke ce a yi goma goma na shi bai yi wani, yana faɗi wani, shi yana yawo na kwasan kuɗin.
Yana faɗi ne kawai, Goma, eh.
ko wani yi, ko wani yi, shi ne yana kwasa kuɗi. Kaga yaudara. Abin ba ba adalci ciki.
Yaudara ta
Allah saka muku da alkhairi waɗanda kuke yi, a tama ku cire kuɗin aljihun kuma kuna taimaka aikin yayi. Allah saka.
Gaskiya ne.
Ga wani kira kan line. Salamu alaikum. Ya suna daga
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na'am.
Ya sunanka?
Mr. Fuad, sunana Abdulaziz bin Usman daga Yauri, jihar Kebbi, State of Nigeria.
To, mai sunan mahaifin malam, muna maka fatan alkhairi.
Bismillah.
Welcome to Qibla FM.
Bismillah.
Mr. Fuad, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya sanya mizani.
Amin. Amin.
Ina ma malam barka da shan ruwa. Ubangiji Allah ya karɓa muna kuma ya sa wannan ibada da muka yi na azumi.
Ni ma ina maka barka.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda aka yanta cikin wannan wata mai albarka.
Ni ma ina maka barka da shan ruwa. Amin.
Malam, wannan ƙoƙari da ake yi, Ubangiji Allah ya sanya a mizani.
Amin.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara takawa kuma ya ƙara ikhlasi. Ya ƙara ikhlasi.
Amin ya Allah.
Amin ya
Allah ya ƙara ba malam istiqama, Allah kuma ya ƙara maka sabati.
Amin, amin. Amin. Amin.
Amin.
Ubangiji Allah ya yi jagora.
Amin.
Akar maka lau, shekar jiya na yi ta ƙoƙarin in shigo, Allah bai kaddara ba, har bacci ya kwashe ni gaskiya.
Na'am.
Na yi ta kira, na yi ta kira. Allah bai kaddara ya samu magana ba.
Saboda mutane suna da yawa, mutane suna da yawa kan layi.
Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne, shi gaskiya ne. Allah Ubangiji ya ƙara taimako, ya jagora.
Amin.
Abin da kenan shehi, ma tambaya na abin da ya shafi, bai shafi maudu'in da ake tattaunawa ba na khilafa. Tambaya na shehi akan abin da ya shafi wannan goman ƙarshe da muke ciki ne kan matsalan tahajjud. Abin da kenan malam, tahajjud yanzu ka san tunda ana tarawihi, in har za ka yi tarawihi to babu buƙatar sai ka yi tahajjudi. To shine nake son malam a ɗan ƙara muna bayani, daidai ne tunda dai an ce hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a yi abin gannan wutiri
Sau biyu ba.
Eh, so biyu a dare ɗaya. So malam, ya halatta mutum ya yi tarawihin sannan kuma da in dare kuma ya yi tahajjudin, ko kuma dai tahajjudi ba, ko kuma a ka bar tarawihi sai kai tahajjudin ka kawai?
To, ka gama tambaya ɗin?
Mun san falalan shi. Na'am, insha Allah shi.
Ka gama tambaya? To, ka ɗan saurari bayanin da yi.
Eh, wannan tambaya na farko kenan malam. Na'am.
To, da farko dai ya kamata mu fahimta da tarawih da tahajjudi dukkan su sallar nafila ne na dare, wanda ake yin su bayan sallar isha'i. Da tahajjudi da tarawihi dumanan su ɗaya. Bambancin su kawai shi tahajjudi akan yi shi ne bayan an tashi daga bacci.
Na'am.
Wata hajjar min al-laili nafilatan laka, aka ga manzon Allah. Kuma shi tahajjudi ko cikin Ramadana ko ba cikin Ramadana ba ana yi. Shine qiyamul laili, nafila. Mutum ya tashi cikin dare ya yi sallah abin da ya sawwaka masa. Da hakan nan cikin Ramadana ne ake kiransa tarawihi. Amma sunansa tahajjudi, sunansa qiyamul laili, sunansa nafila, duk sunan da aka bashi dai shine ma'anarsa. To mutum ya samu a farkon dare ya yi tarawihinsa, amma kar ya yi wutiri. Idan ya samu ya tashi da daddare ya ƙara abin da ya sauka masa, ya yi wutiri, ya yi sallama. In kuma ya riga ya yi wutiri a farko, to in ya tashi cikin dare ba zai sake yin wutiri ba, sai dai ya salla. Ya halatta ya sallaci abin da ya sauka masa, raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, amma ko babu wutiri, don manzo Allah ya hana yin wutiri sau biyu a dare ɗaya, an hana. Kuma za ka iya yi jam'i, za ka iya kai kaɗai, za ka iya a masallaci, za ka iya a gida da matanka da iyalanka. Saboda haka abu ne mai sauƙi, akwai athar, akwai hadisai a kai. Wannan shi da taƙaice bayanin da yi akan abin da shi wannan matsala da.
Allah ya saka da alkhairi shi. Sai tambaya na biyu akan makallawa, abin da ya shafi wannan sallah na tarawihi da ake gabatarwa. So raka'a biyu ne ake tafiya, yana yin raka'a biyu. Eh, raka'a biyu din in sarau bai zauna ya sallama. Sai bai zauna ba sai ya tashi ya kawo raka'a na uku. To da ya kawo raka'a na uku sai ga to tun da raka'a na uku ne bari ya tashi ya ƙaro raka'a guda su cike huɗu kenan sai ya sallama. To a nan gurin akan makallahu zai tun da an samu ya samu ƙari ne na uku, sai ya tashi ya ce bari ya kawo huɗu ya cike su huɗu. Zai yi ƙabliya ne ko kuma dai a'a Zai yi ba'adiyya ne?
Ba ba wanda zai A'a, Dubi, ba zai yi kabli ba, ba zai yi badi ba, tunda ya halatta.
ko kuma dai in ya sallame haka nan sallar ta yi?
Akwai siffan da ta zo cikin yadda manzo Allah ya koyar. Za ka yi raka'a huɗu ka yi sallama. To ya yi raka'a biyu, maimakon ya sallama sai ya manta, sai ya tashi. Har ya je ta uku sai ya manta bai yi ba. Shikenan sai ya zarce kawai. Sai in ya zarce ya yi raka'a huɗu sai ya sallama, ba wani kabli ba wani badi a wannan guri.
Ba ba'adi. Na'am.
Ya ba kabli ba badi. Yawwa, sallarsa ta yi.
Na'am.
Sallarsa ta yi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya sanya mizani. Allah ya sanya mizani. Allah ya tabbatar da alkhairi. Nagode. Mr. Wahab, nagode. Nagode.
Thank you, mun gode dan Allah saka da alkhairi. Za mu doko another caller. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, a wato na Dutsen Tanshi, shi ke muna bayanat. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad, ina wuni?
Lafiya kalau dan waya, suna daga nake kira?
Sunana Usman Yusuf Hassan, ina kira daga Abuja, Najeriya.
Welcome, Malam Osman. Dakta na jinka.
To, ina yi wa dokta fatan alkai.
Na'am, yana amsa, yana godiya.
Ta mafi inganci daga halin da yake ciki.
Amin ya rab.
To, ni na kira ne kawai na yi fatan alkhairi na kuma ƙarfafi dokta. Allah sanya a yau kan bana da tambaya.
To, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wonderful dan wa, fatan alkhairi ya zo ya yi. To, wannan kuma doctor yana godiya. Eh, yana godiya da wannan fatan alkhairin nan. Za mu doko wani kira kuma daban. In an zo, a je straight to the point, ya so a yi magana. Dakta kuma ya muna ya ba mu amsa. Mun lose doctor briefly, muna ƙoƙari mu sake shigowa da shi rejoining mu. Yasa wanda ka kira aka doki kiranka, in dai wani tambaya za ka zo ka yi. To, ka jira doctor ya sake shigowa. To ga shi na, alhamdulillah. Salamu alaikum, doctor.
Yawa, matsa network. Yawa.
Eh, na'am. Ga wani kira.
Bismillah, network ne.
Salamu alaikum.
Yawa, bismillah. To.
Me kira, salamu alaikum. To, mu dibiya shi. Eh, mu doko wani daban right away. Eh, za mu dibiya mu doko wani daban. Wanda muka dokan kuma shi kuma ya samu matsalar network. Yasa za mu doko wani. Eh, kada ka samu matsalar network sai mu Eh, domin kai ƙofa aljanna ma aka buɗe, in ka makara baka shiga o.
Ya sake kira.
Baka shiga. Ya kamata da an buɗe ƙofar da ka tashi ga wallahi ka makara baka zuwa, baka shiga. Da ka ga buɗe.
Balle koma na phone. Balle koma na phone.
Ya salam, salamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah, barka da dare.
Barka kadi, ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Ake magana.
Sunana Muhammad daga Kano.
Amin amin. Ta danwa, muna fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, ina muku fatan alkhairi da kai da dakta.
Amin amin. Allah sa ka buɗe ƙofa aljanna. Dr. Tauhidi da sauranmu duka muna nan kaba makara mu shiga da sauri sauri. Amin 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 ya rabu.
Allah ya gata malam, ina da tambaya to amma kuma akwai
Akwai me?
Shiru.
Eh.
Eh?
Na yi maka
Kamar layinsa yana da matsala.
Dan wa, gaskiya aka zo ka je straight to tambayanka. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Abin da nake so mutane su gane ne, wanda ka zo kana da wani abin da yake off the topic ko personal, kaka kira ka zo kana yin shi on the air. Ba ta
Bari after, yawwa, ka kira daga baya, ka kira daga Ko kana Yawa, ko kana da wani advice sai ka kira daga baya.
Ka daga baya sai ka zo kai wannan magana. Daga baya.
Yes, in kana, yes, gaskiya ne.
Exactly, shine. Amma yanzu ga doctor na yana wato engage al'umman manzo Allah da zai ba su bayanat a karu.
Kuma da duniya muke magana.
Da duniya, yasa ka yi haƙuri wanda kuke zuwa da irin wannan abin na kiyaye. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, ya sunan ka danwa?
Sunana Adamu Jibrin daga Maiduguri.
Daga Maiduguri. Ta Dr. Tawhidi na salaran ka, bismillah.
Jibrin daga Muna ji.
Eh, dama kawai yana kira ne in gaisa da doctor.
To.
To, Adam Jibrin, to mun gode.
Masha Allah. Allah saka da alkhairi. Idan wa Eh, gaskiya.
Allah sa lafiya. Allah ya biya. Gaisuwa ne shi.
Eh, wa alaikum salam ya Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum assalam.
Alhamdulillah Mustapha, barka da dare.
Barka ka dai.
Muna kira daga jihar Yobe, Gashuwa.
Daga Gashuwa, Yobe. To, masha Allah, Dr. Najinka.
Mustapha, muna yi wa dokta fatan alheri, Ubangiji Allah rufa masa asiri, Allah dawo da shi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin. Mun gode.
Muna jin program, muna bibiyar su, muna jin daɗi. Allah ya saka da alheri. Allah ya tsare mai lafiya.
Yawa Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin, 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 amin.
Amin.
Eh, kamar da dazu nake magana, wanda baka riƙa iyaka na buɗe wa iyaka na sayin baka buɗe ƙofa aljanna, ka makara dole dole ka makara. Eh, inda baka riƙa na ka makara, ka makara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gani, domin za zo za zo a shiga aljanna, kana nan kana tambaya yanzu na naka, a ce maka ka je can, ka ce abin a raba yi, ka ce a raba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gani, to shi wanda ke bari wannan shi ya ce kara raba, wai shi kadai ne, shi ne sarkin yau.
Gaskiya ne, shi kaɗai ne.
Ya yi allantakan nan gashi ya yi.
Gaskiya.
To kai kuma da kace wai wani na yi allantakan nan, te can an kulle ka makara.
Gaskiya ne. Je ka can. Je ka can.
Ka makara.
Wallahi kuwa.
Ka gani. Salamu alaikum.
Gaskiya. Eh.
Na'am, doctor zai magana, doctor zai magana.
Gaskiya.
Na'am.
Akwai hadisin da manzo Allah ya ce ran tashin kiyama. Hadisi ne na kudusi.
Na'am.
Bayan al'umma na duniya an tara ta gabaki ɗaya, Allah zai ce ina waɗanda suka bauta mini suka haɗa ni da wani? To su tafi wajen waɗanda suka yi ni ba na son ibadar su, je can su ba su lada.
Subhanallah.
To kaga kai da kace baka nema wurin Allah, aka ce ka je wurin wani ya baka, shi yana da abin da zai baka a ranan?
Ka je can. Aiki ya same ka.
Yana da shi?
Aiki.
Kaga aiki ya samu mutum. Kaga mutum ya rufe ƙofa ma kansa, shi da kansa ya rufe ƙofa.
La ilaha.
Saboda haka nan ba abin da zai tsayar da mutum sai tauhidi, yadda Allah shi kadai ne, shi ake bauta ma, shi kadai ake roƙo. Wannan shine gaskiyar magana.
Gashi Wannan bawan Allah da ke ƙoƙari ya raba tauhidin yanzu ya zo da wani magana sabo. Malam Misbah ya ce wai ya raba abin nan guda biyu ne, domin abin ma biyu ne. Iyaka na abudu, wai rabin kenan, na Allah kenan. Wa iyaka nasta'in, wai wannan na rarraba wurin ya rarraba. Ka gani, na ce mishi Ba ka raba matsayin Allah, domin iyaka na abudu batun allantaka ne, wa iyaka nasta'in duka batun allantaka ne.
Bana na iya rabawa. Duka.
Sai tan kace ka raba.
Idan ba A ai ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Na'am, bismillah.
Ba zai yi. Idan ka haɗa shi da wani a wajen wa iyaka nasta'in, to ka haɗa shi da wani ma wajen iyaka na abudu, sai ka haɗa shi a nan ma. Amma in ko baka haɗa ba, kace iyaka na abudu, kace kai kadai, to can wa iyaka nasta'in ma kai kadai ne.
Kai kadai ne.
Kai kadai ne. Allah gaskiya ne.
Kaga rashin fahimtar larabci yana damun wasu kuma wo.
Allah sa mutane su gane. Yana da sosai sosai.
Yana damun wasu.
Ai ban san adatul hasari ba ne, ban san adatul hasari ba, shikenan. Yawwa, Allah saka.
Yana nan kamar wani bature wani zamanin da ne, wato aka samu wani bahaushe, bahaushen bai jin turanci, amma shi ma mutane karya wai yana jin turanci. Ka gani? To wani bature ya zo unguwan Hausawa, sai baturen ya kira bahaushe ya zo ya yi fassara ya ba mutanen kasuwa domin a fahimce shi. Ka gani? To akwai wani ɓangare da baturen ya ce ma 'yan kasuwan, "Don't be selfish." Sai bahaushe ya ce wai ka kusa da kifi cikin wannan kasuwa. Kaga ce wai "Don't be selfish", wato abin da yake jin shi yake fasara abin nan da shi shi yake fasara da shi.
Shi yake
Baturen ya ga an fara jefe-jefen shi, Ana jajjefe an fushi 'yan kasuwa, she ya ce no, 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 no. She Bahaushe ce kuma ya ce wai kuma ba ku kuma sada nono, nono kuma ba sad da shi. Ka gani, ba su koya yare, she su je suna fassara abin nan. Ba su koya yare.
Gaskiya ne.
Ka gani, ita in ba ka jin yare, ka kwanta da hankalinka, ka bar wanda suke fassara abin su fassara maka, ka fahimce. Ai doctor, Allah saka maka da alkhairi. Wato da'awan da kake yi, na ga wani video hatta wato kurmaye ma akwai wanda ke musu fassaran kana bayani.
Amin, amin. Sosai.
Na gani.
Ai kwanakin baya da mai fassaran ya yi tafiya, ai leta musamman suka rubuto su kurmayen.
Na'am.
Suna roƙo, suna cewa don Allah suna fa ƙaruwa. Tunda mai fassara musu ya tafi, don Allah a nemo wani. Suka dinga magana, sai da muka nemo wani. Wancan ya tafi course ne. Wallahi sai da muka nemo wani. Saboda suna ƙaruwa.
Allahu Akbar.
A gani, suna ƙaruwa.
Kai, doctor, Allah saka. Ga wani kira kuma nan.
Amin.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna? Daga ina ke kira?
Sunana Said daga kasan Ghana, Accra.
Daga Accra. To, welcome, Dr. Tauhidi. Dr. Idris yana jinka. Bismillah.
Ina yi muku fata alheri. Ni masoyin dokta ne, wallahi. Na fara bibiyan dokta. Kamar almost 5 years kenan nake bibiyan dokta.
Awesome. Awesome.
Ni tambaya na gudan.
Na'am.
Ni ne kan abinci kamar restaurant ina ba da mutane. Nan ten doki abinci nan ten ba wani. To yanzu haka da azumin na ya shiga nan, she na ji fatawan wa'insu mutane suka ce kamar bai halatta ba ka doki abinci kana azumi, ka doki abinci ko lokacin azumi kana ba da mutane. Shi na son ji me dokta zai faɗi akan wannan.
To.
To, malamai sun yi magana akan maganan ciyar da abinci ko aiki na a hotel ɗin da ake sai da abinci cikin azumi a matsayin mutum shi musulmi. Wai ya halatta mutum ya aiki a hotel da ake sai da abinci kuma shi a matsayinsa na musulmi ya riƙa sai da abincin yana ba masu ci da rana ba da daddare ba? To abin da suke cewa shine, na farko bai halatta musulmi ko da waɗanda ba musulmi ba ne riƙa yin abinci da rana yana ba su, domin su ɗin kansu ma ai Allah ya wajabta musu su karɓi musulunci su yi azumi, tawaye suka yi. To kaga kai ba in kai haka man ka taimaka musu ne wajen saɓon Allah. Kuma Allah ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku taimaka wajen saɓon Allah. Shi musulmi kullum ana son ya taimaka ne wajen da'a ma Allah ba wajen saɓa ma Allah ba. Wannan kenan. Abu na biyu suka ce istisna'in da za a yi shine idan akwai waɗansu mutane waɗanda ba sa azumi kuma shari'a ta yarda da rashin azumin sunna. Misali a ce wasu matafiya ne suka taso daga wata ƙasa ko wani gari suka zo in group, wadda ka san a shari'ar musulunci idan mutum yana tafiya an yadda ya sha ruwa, in ya azumi ya fita ya je garinsu sai ya rama. To sai aka samu wannan majmu'a ɗin, wannan group ɗin suka zo, mota ɗaya ne, mota biyu ne, mota uku ne, sai aka ce to ai musu abinci da rana. To irin wannan ya halatta a yi musu abincin a sayar musu, saboda tunda wannan shan ruwa ɗin su ya halatta a gare su saboda matafiya ne, wannan ya halatta. Ko kuma yara ne ƙanana wadda azumi bai zama wajibi a kansu ba, sai iyayensu suka ɗauki kaman contract da hotel ɗin cewa za a riƙa dafa musu abinci da rana, tunda iyaye ɗin sun shagala da azumi ba za su iya zuwa su dafa musu a gidajensu ba, sai suka tara yaran unguwa aka ce to irin wannan yaran za a dafa musu abinci a wannan hotel ɗin, kai kuma kana aiki a gurin, su zo su ci. Wannan ya halatta tunda dama su azumi bai zama wajibi a kansu ba. To wannan dai shine istisna'in da malamai suka faɗa wadda ya halatta mutum ya sai da abinci ya zanto wadda asali masa dama azumi bai zama wajibi a kansa ba. Amma duk wadda azumi ya zama wajibi a kansa, to bai halatta mutum ya taimaka yana ba shi abinci da rana cikin Ramadan, don keta alfarman Ramadana ne.
Keta alfarma ne na Ramadan. Ramadan yana da alfarma, sai yasa ma aka ce matan da take shan ruwa cikin Ramadan, misali tana menses, wato al'ada, to in za ta ci abinci, akwai malamai suke cewa ta ɓuya ta ci, ta ɓuya ta ci, saboda kada a ce a mata mummunan zato a ce ta keta alfarman Ramadana. Musamman ba kowa ne yake da ilimin cewa mace in tana al'ada ba ta azumi ba. Fara haka wannan dai sunan istisna'in da aka yi. Allah ya sa shi mai tambaya din ya fahimtar da aka saka ba. Na'am.
Masha Allah, mun gode maka, doctor. Doctor, wato Alkur'ani dai, wato in mutum ba ka fahimce shi ba, ka yi barna. Ka yi barna.
Gaskiya.
Eh, domin ya kaga in haka in wani ya fahimci abin nan domin ya doki long time ya karanta abin, aka koyar da shi abin, ya research abin, yana magana daban ne da wanda yake ya tashi yana so ya fassaran da ya ga dama kawai.
Gaskiya ne. Eh, a ta dama ilimi dole sai an koyi shi wajen malamai.
Gaskiya ne.
Mutum kawai ya je karanta shi kadai ya zama malamin kansa, ai ba zai yiwu ba. Ilimi baya yi. Sai an koyi shi wajen
Malamin da ya sa abin da yake ciki ba wo. Domin yanzu in aka ce malamai da yawa na nan suna cikin kansu malami. Wani malami ne yana karantar da turanci, turanci yake karantarwa. She ya karanta da almajirin shi cikin kauyensu. Almajirinsu kuma ya tashi ana gan kaman kai kauyen ya sha an samu bature mai jin turanci, ana gan samu bature. Wani rana na aka rubuto wani takarda ana batun al'umma dai baki dai, ka gane, da aka kira shi baturen kauye zai fasara abin, ya duba takardar, ya duba, ya ce wai wannan shaka ce me aka rubuta saman nan? An rubuta human beings, human beings. Da ya doki wai wannan zance ayan wake ne fa, ayan wake ne ake magana. Human beings ne shi na wala human beings, ya ce wai wannan Ayan wake ne.
Ayan wake ne ko?
Ya fara wai zancen gona ne, yayan wake da sauransu, amma human beings aka rubuta, batun mutane. Sai sa in malami zai karantar da kai, in bai karantu ba, ya batar da kai kuma kai kuma ka batar.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Shine yau duba batun wannan tauhidin da kake karantarwa ga dakta. Wato har wa yau ina cikin mamaki kamar wasu na gadama da tauhidi, ina mamaki. Akwai magaganu da za a gana maka ba tauhidi abin yana ba mamaki. Ban gane ba, dakta, ina ba mamaki.
Kana ji?
Na'am.
Wani abun akwai son zuciya. Idan son zuciya kuma ya yi mutum yawa, ko ya ga gaskiya ba zai karɓe ta ba. Mr. Fuadu.
Na'am.
Daga cikin wanda suka rura wutan fitinan da ta sa har aka tsare ni, har aka tura jami'an tsaro gidana over 200 a cikin Ramadan ɗin nan.
Na'am.
Wannan Ramadan da muke ciki. This very one, wannan Ramadan da muke ciki yanzu.
Na'am.
Akwai malamin da na gan shi ya tashi a gaban gwamna namu na Bauchi. Yana ce suna godiya, wato an tara su shan ruwa ne a gidan gwamna, su je su buɗe baki, su malaman Bauchi duka an gayyata ko daga kowane ƙungiya. Da bayan gwamnan ya yi jawabi, sai shi na ga ya tashi, a bidiyo ne, ina da bidiyo ɗin, sai tashi yana cewa suna godiya ma gwamna, gwamna na kare mutuncin annabi ga wadda suke so su zagi annabi ko su ci mutuncinsa. To, bayan ya gama godiya, a karɓi mic a wurinsa. To kaga duk wanda yake gurin da wanda ya ji wannan bidiyo, ai ya san me yake nufi. Ko bai sani ba? Ai kai ma yanzu ka san me kake nufi. Yana zuga gwamna ne, yana zuga gwamna ne akan cewa ya ci gaba da menene muzanta mini a matsayin shi mai kare annabi ne akan matsalar ta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kuma su ne suka dinga magana a gidan rediyo suna zuga gwamna cewa sun ba da rana kaza, idan gwamna bai sa aka kama ni ba, to su za su ɗauki doka a hannunsu. To da Allah ya jarrabe shi, ina da bidiyo ɗin, kana so zan turo maka aka ta daga karatu. Sai na ji shi a inda yake karatu a masallacin su, an turo mini, yana cewa ko Annabi Muhammadu ba ma bautansa, ko Annabi Muhammadu ba ma bautansa. To, shin me bambancin da wanda ya ce ko Annabi Muhammadu ba ma neman taimakonsa da wanda ya ce ko Annabi Muhammadu ba ma roƙonsa, ba ma son taimakonsa, me bambanci? Da wanda ya ce ko Annabi Muhammadu ba ma bauta masa, da wanda ya ce kai Annabi Muhammadu ma mun shiga fitina ba ma neman taimakonsa, akwai bambanci, Mr. Fuad?
A biyun ga ba bambanci. Ba bambanci.
Kaga ba bambanci. To Allah ne kama shi, yanzu ya faɗa, ga bidiyon yana yawo. Kuma a cikin azumi ne yake tashi yake zuga gwamna.
To shi kuma jami'an tsaro na za a tura mishi, muna jira mu muna kallo.
To nawa da tura masa? Yawwa, mu ma muna jira mu ga nawa da tura masa. Yawwa, mu ma muna jira mu ga nawa da tura masa.
To, doctor.
Kuma ba shi ba, Mr. Fado, akwai wani babban malami, Sheikh Sharif Saleh, shi ma ya irin wannan. Ya ce ko Annabi Muhammadu. To su ma shi ma muna jira mu ga jami'an tsaro nawa da tura masa. Balle ni kan ma a nawa ma ba ko fa nace ba, nace kai kai ma nace ba ko ba. To ka gani? Saboda haka gaskiya fa tana bayyana, Mr. Fadu. Wallahi gaskiya tana bayyana.
Ai.
Mutum sai ya zo ya faɗi maganan ba da son sa ba, Allah ya matsi bakinsa dole ya faɗa. Baya da zai kuma ta riga ta fito, ba za ta koma ba. Sai yasa su suke cewa magana zaren bunu ba ta komawa. Ta riga ta fito kuma an ji. Kuma kai da kake zuga su, kai kake zuga gwamna cikin Ramadan ɗin nan, kuma ka zo ka irin wannan magana? Zan turo maka da ka gani, zan turo maka. Muna tayi zan turo maka.
Allah kenan.
Kaga kamun Allah, kamun Allah ne.
Nan ma kenan, ba kai can ba kenan o, nan kenan.
Tun ba kai can ba, tun a duniya. Tun a duniya. Allah wanda ya ce ya hana wa kansa zalunci, shi ba dan haka da duk wanda ya zalunci zai haɗu da Allah. Ai zalunci ne.
Ya tona ka duniya, ya tona ka kiyama.
Ya tona ka duniya to a kiyama, haka ne.
La ilaha illallah. A dakta, Ubangiji ne o, inda kaman wannan ba yana yi ne domin adilai masu hankali su gane yadda aka yi munafunci cikin shani. Shi yasa Allah ke bari wannan abin ke fitowa bakin mutane suna da saurin mantuwa.
Suna da saurin mantuwa, suna da saurin mantuwa.
Ce me shi zo na Ubangiji kenan o.
saurin mantuwa. Ubangiji kenan. Ai Allah bai mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya, mutum ne yake mantuwa. Su sun manta amma Allah bai manta ba.
Bayan video ya fita sai ka ga mai shi na shi je ce in ba domin Allah ke yi ba muka san Allah ba, sai mai shi je ce kaman wai an ja mishi magani ne yasa shi yasa
Kuma ma Mr. Fadu, in ba munafurci ba, in ba munafurci da hada guri ba, kai da aka kira ka shan ruwa, ka zo ka shan ruwa da tare da gwamna, me ya kawo kuma ka tayi kana masa godiya wai yana kare mutuncin Annabi? Gwamna ne ke kare mutuncin Annabi ta ina?
Ya lalala.
Ta ina?
Ya
Abin da aka kira ka kenan? Kaga munafurci ne da hada guri, kuma da haka kuma yanzu wannan kaga ya fito fili kenan ya faɗa. Idan yana ɓoye me kake ji yake gaya gwamna in gashi gashi nan? Wannan fa ya san ana ɗauka social media, za a yaɗa ma duniya, gashi ne yana kallo, amma ya faɗi wannan. To me kake ji in shi da shi ne secretly me suke gaya masa? Da aka waɗannan munafukan malaman duk wata fitar ta tashi su suke haɗa ta. Munafukai su ne, wallahi su ne. Su ne, wallahi su ne suke instigating, su ne.
Allah ya tona asirin su ɗaya bayan ɗaya dukansu.
Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, eh, ɗaya bayan ɗaya.
Kuma in zai
kuma malamin namu na Bauchin ne.
Allah akbar.
Eh, a to. Zan turo maka, zan turo maka. Muna tashi yanzu zan turo maka, zaka ji.
Mun samu wani bako da ya zo America, ya fito kasan Africa ne ya zo America. Da gaskiya ya zo wani lokaci, kasan America, doctor, muna da seasons daban-daban. Muna da wato winter. Winter nan lokacin kankara kenan da sanyi. Sannan muna da summer, summer na lokacin zafi.
Lokacin zafi, eh.
Sannan muna da fall. Sannan muna da spring. To fall da
Ba ku da harmattan ko?
Ba wani abu haka nan ga sanyi ne, kankara da wato raw. Shi yasa wato lokacin springin nan kaga lokacin da gona ke sirowa kenan, bawonsu da ya bushe lokacin da ake sanyi. She ka ga ganyen duka sun bushe sun wase.
Sun kaɗe, sun watse.
To in spring ya zo she tsiro ya kuma back. Shi yasa ake kiran shi spring. Ka gani? To wani dan wanmu da ya zo America, to shi ce shi na so ya komi shi kamar Amerikawan yadda muke yi ake yake so ya yi. To she ya zo cikin lokacin fall.
Ka gane, fall. Shi yasa da ya zo shi ya ji kowa na cewa kaman an shiga fall, an shiga fall. Shi yasa kowa na maganan shi. To shi ma yana so zama Ba America. Da ya fita waje cikin gari, da ya ga Amerikawa na tafiya, shi ita fadiwa. In ya yi tafiya ce faɗi. Da ya ji an ce an shiga lokacin fall, lokacin fadiwa kenan. Ka gane? Ya za shi kuma ya je.
Ok, na gane. Na gane ne ɗauki ma'ana.
Ya ɗauki ma'ana. Aka tambaye shi me yake yi, sai ce wai ana cikin fall ai. Ya kamata ya faɗi.
Ana lokacin faɗuwa.
Ya kamata ya faɗi. Ana cikin fall. To, wannan bai san ma'anan shi. Ma'anan fall nan shine ne lokaci da ganyen nan ke fadiwa kenan.
Yake faɗuwa, ba mutum ba.
Ba mutum ba, amma da ya zo sai bai bar an koyar da shi abin ba, sai ya fita waje da ya ga Amerikawa Turawan da kuma bakake sai faɗi.
Allah sarki,
sai Allah sarki. Shi yana tambaya wai me yasa ba faɗi ba, ana cikin fall ai. Ni ga ana faɗi ba, shi ya sarki yake da faɗi ba. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? A dan wa iska yawa fa. A sai wuri da ya hankuri.
Yana waje, yana jin ko yana kan abun hawa ne.
Na'am, to.
Yawa to.
In kana bari iska na shiga cikin wayanka, iskoki sun dame ka. Ka saya wuri ɗaya. Ya suna ka dawa? Na'am.
An yini lafiya, kana waya da Rabiu daga Nasarawa State, Lafiya.
Welcome to Qibla FM.
Malam Rabi'u.
Dakta na jinka da mutan duniya.
Barka dai. Allah ya taimaki dakta, Allah ya kara dakta.
Amin, amin.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Ai, wannan program. Wallahi muna hana idon mu bacci domin sai mun saurari wannan kafin mu sa ko bacci yana da.
Allahu akbar.
Allah sarki.
Wallahi fa.
Allah sarki.
Allah ya taimaki dakta, Allah ya kara dakta. Malam, tambaya na shi wannan
To, Mr. Fadu.
Na'am, doctor.
Ko da mu dawo da program ɗin nan baya, mu dawo da shi kamar 11. Ka san dare yana yi, ko da mu dawo shi daga 11 zuwa 12.
To shi
A rage wa mutane daga gobe.
To shi kenan.
In dai ba wani program, mu dawo da shi 11.
To shi kenan, insha Allah.
Yawa to.
Dan wani tambaya, yi tambaya.
Gaskiya.
Ci gaba.
Yawa. Na ce lokacin da aka samu rashin fahimta tsakanin Mu'awiya da shi da Aliyu. Shin bayan wannan, bayan kuma ba a samu waɗanda suka kashe shi Sayyidina Usman ba, ko an samu daga baya? Sai kuma tambaya na biyu shine.
Na ce ba, bari mu dan warware wannan, kana ji, ka je, bari dan warware. Kana ji? Ai lokacin an kashe Usman, daga ba, ai sanadiyan kashe Usman ɗin ne ma aka samu matsala tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya. Bayan an kashe Usman, an naɗa Aliyu, kuma da aka naɗa shi nan kowa ya yarda cewa shine khalifa. To shi Muawiya kawai, tunda dama shi gwamna ne na Usman, yana Sham, yana Syria. To tunda shi gwamna ne na Usman, to lokacin da aka kashe Usman ɗin, sai ya ce to shi ba zai yi mubaya wa Ali bin Abi Talib ba, sai ya kamo waɗanda suka kashe Usman tukunna ya hukunta su. To wannan fa shine kawo rikicin. Shi kuma Ali bin Abi Talib ya ce a'a, sai an masa mubaya'a, ya zama cikakken shugaba, shine dai iya kamo masu laifi. To wannan fa shi ya kawo yaƙi tsakanin su. Ka gane yadda abin yake? Kashe Usman shi ya jawo rikici tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya. Kashe Usman ne ya jawo. Yawwa.
Na'am, na'am.
Yawwa.
Sai na ce wanne dare ne kuma ake sa rai da Lailatul Qadari? Ma'ana ko a cikin wannan 10
Na gane dai, shine Manzo Allah ya ce, a iltamisu fil autar, wutiri. Wutiri shine kaman odd, 21, 23, 25, 27, 29, ƙarshen Ramadan kenan. To wanda yake neman Lailatul Qadri ya neme su a waɗannan kwanakin. To amma simple and easy ma, mutum kawai raya dare ma guda 10 ba shi kenan ba ne, raya su mana gaba ɗaya. In ya raya su ai ya samu. Dama duk abu mai irin falala wannan, Ba a cika nuna shi a ce ga rana ɗaya ba, sai a bar shi a mai a rufe. Hakan nan in da ka nema dai ga ranakun da za ka nema, amma ni ina ba da shawara ka raya goman ƙarshen gaba ɗaya mana. In ka raya su da ibada, ai ka samu Lailatul Qadri. Amma in kuma kana jin nauyin jiki, lalaci, to ka riƙa neman su a wutiri 21, tun haka manzo Allah ya faɗa hadisai ingantattu, 21, 23, 25, 27, 28, wannan su ne wutiri. Ba 24 ba, ba 26 ba, ba 28 ba. Wannan shine, na'am.
To Allah ya saka da Allah ya kare dakta.
Amin, amin.
Amin, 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 amin.
Amin, amin. Kuma dakta, ya kamata su sani fa Lailatul Qadr nan ba wata matan da ake kiranta Laila cikin gwanku ba ne. Eh, ba ta ba abin nan.
Gaskiya ne.
Ah, kaka, domin abin nan wani abu ne da yake she ka experience. Domin kaga an ce wai yana zuwa tsakiyar dare, kari wani yana tafiya za a shi sallah gan Laila da dare, sai zai ce ya gan Lailatul Qadr. Kaga Laila ko kaga abin nan an ce wai Laila kuma ka ce wai dare dare cikin dare ne sai ka gamu da Laila anya. Kaga in ba ka san karatu ba, wallahi ka sa ka koma gida ka ce ai baka buƙata ka ce ga ta ka gan Laila anya.
Gaskiya.
Allah sa mu gani.
Gaskiya. Amin.
Nawa za mu ɗauka kuma yanzu, dakta, kiran?
A ɗauki mutum biyu ko uku.
Biyu ko uku, masha Allah.
Mutum biyu ko uku.
Eh, ga ɗaya nan.
Amma Ka sanar cewa gobe daga 11 da fara 11, ya kamata ka sanar.
Insha Allah za mu sanar kuma mun tutura shi ko ina. Bizinillah.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunan ka dan daga nake kira?
Alaikum salam.
Abbas sai daga Libya.
Oh, daga Libya. Welcome to Kibla FM.
To Malam Abbas daga Libya.
A ina wa Dokta fata alkhairi insha Allah.
Muna godiya.
Masha Allah. Yana godiya, yana amsawa.
Insha Allah.
Ya azumi, an sha ruwa lafiya?
A mun sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Amma Fu'adu fa bai sha ba.
Eh, nan ma mun sha, mun sha, mun sha.
Fu'adu ko kun A kuma kun sha ko?
An sha.
Okay, a to shikenan. A yayi.
Ina wa Dokta fata alkhairi. Tun da zai nike ta kira da kyar na samu wallahi.
Eh, to ka shi, masha Allah. Yi magana. Eh, ka ce da kyar kuma ka samu kuma she line ka kuma yi break.
Muna jin ka.
Ka san Libya nan Libya nan abin da suka yi ma Muammar Gaddafi nan ya bari network garin har yanzu ba su cikin kwanciyar hankali.
Ya yanke ko?
Ba su cikin kwanciyar hankali.
Ai ba wai network ba. Ai ba network ba, Mr. Fuadu.
No.
Ai ba ma abin da yake kwanciyar hankali. Abinci ba kwanciyar hankali, wuta ba kwanciyar hankali.
Ka gani?
Ko me ba kwanciyar hankali.
Kai.
Komi.
Allah gyara, Allah gyara.
A to.
Salamu alaikum.
Allah ya gyara.
Amin.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum, Mr. Fuadu. Ya kuke?
Na'am dan waya, sunanka? Lafiya kalau.
Sufiyan ne daga ƙasar Bosnia.
Welcome, my brother. Yi magana.
Malam Sufyan daga Bosnia.
Na'am.
Ina gaishe malam, Allah ya taimaka da malam. Malam, ya kake?
Muna jin ka, Malam Sufyan. A lafiya kalau, Malam Sufyan.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya fatan alkhairi da kai da Mr.
Lafiya kalau.
Fuad.
Amin.
Mun gode, mun gode.
Amin ya Allah. Amin, mun gode.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya saka.
Malam, na da tambaya ne guda biyu.
Allah ya saka.
Amin, amin, amin malam. Tambaya na farko shine malam, game da arewacin Najeriya, duba da cewa Allah ya mata nima ga jama'a, musamman ma musulunci.
Na.
Shin malam, baka gani cewa wayannan fitintunin da take fuskanta, baka gani cewa rashin mulki da addinin Allah shi ya sa Allah ya jarabce ta da irin wayannan fitintunun? Saboda ai musuluncin da Allah ya ba arewacin Najeriya babban ni'ima ce kuma
Sosai.
Kuma kuna da yawa. So kana gani Allah bai iya jarabtan ku da wayannan fitintunun saboda kun ki mulki da addininsa?
Malam Sufyan, Dole kai gashi a fili yanzu in na tambaye ka, me yasa Saudi Arabia suke zaune lafiya? Me yasa suke zaune lafiya? Saboda addini suna kwatantawa.
To mu ɗin ma muka kwatanta za mu samu zaman lafiya. To amma musulmai yau sun zama mayaudara, yawancinsu, ban ce duka ba, maƙaryata, maha'inta, cin amanan addini, cin amanan gwamnati, kuɗin gwamnati, cin amanan talakawa. Laifuffuka dai da yau musulmi suke yi, wallahi wasu laifin ko ƙasashen kafirai ba a yi. Rashin gaskiya ya yawa tsakanin musulmi. To kaga inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kaga wata musiba ban ƙasa, to mutane, zalika bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah ce ma asabakum min musibatin. Allah ce duk wata musiba ta same ku, ku kuka jawo ta. Kai ya ce ma yana yin haƙuri ne shi Allah, ba dan yana yin haƙuri ba da bai bar kowa ba, da ya halakar da mu.
Gaskiya ne.
Wallahi ya ce wa yafu an kasir, yana ma afuwa ne. To kaga Malam Safwan, in ka dubi yadda abubuwa suke tafiya a yanzu, duk wani laifi da wata al'umma can ta yi guda ɗaya ka halakar da ita, to mu fa kusan yau duk musulmi suna aikatawa. Kaga akan luwaɗi ne, kaga an halakar da al'umman Annabi Lutu. To gashi yau a cikin musulmin mu manya na yi, yara na yi, mata na yi, maza na yi, kaji ɗaya. In ka ɗauki magana abin da ya shafi tauye mudu, da shi aka halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, yau gashi ana yi, ko ba gane ba ne? Ga duk wani laifi da wata al'umma can ta yi, idan shirka ne da mutanen Annabi Salihu suka yi da sauransu aka halakar da su, yau a cikin mu ne ake samun musulmi ya duba wani ya ce masa Allah. Akwai shirkan da ya wuce wannan, ka ce bayan Allah ka ce ga wani Allah? A cikin mu ne fa mutum zai zo faɗuwa, maimakon ya ce ya Allah, sai ya ce ya Shehu, ya Sidi, ya waye, kira wani wanda ba Allah ba. Kuma yana sallah, yana azumi, kuma yana kiran wani, kuma a wurinsa ma yin haka ma daidai ne. Wanda ya ce masa ma ba daidai ba ya zama abokin gabansa, ya zama abokin faɗansa, zai iya zuwa wajen comment ya zage shi, ya ci mutuncinsa. Abin da ke faruwa kenan. To da haka ba su fa abin da ka faɗa haka ne. Wallahi wannan abubuwan da suke faruwa da mu, akwai sabon Allah da muke shi ne. Wallahi akwai sabon Allah da muke, kuma sabon babba, babban sabo muke. Sai za ka ga yanzu ba mai zaune lafiya. Yanzu musamman abin da ke faruwa kwanan nan a waɗannan jihohi irin su Zamfara, su Katsina, su Kaduna, su Neja, kullum kaji an kashe mutane, an ɗebe mutane, an kashe mutane, an ɗebe mutane. Ga talauci, ga kashe-kashe, ga rashin zaman lafiya. Kuma ka san duk ƙasan da aka ce ana kashe-kashe, aka ce kuma ana yunwa, aka ce ba zaman lafiya, to ƙasa ta lalace, ƙasa ta gama lalacewa. Kashe mutane, yunwa, rashin zaman lafiya, to ai kuma babu. Kuma yanzu abin da ke samu musamman mu nan arewacin Najeriya kenan. Kana ga fa akan saboda tsaban talauci, akan ɗan raba kuɗin da bai kai ko rabin rabin dala ba, 10,000, 5,000, mutane suka je suka mutu. Turmutsutsi. Kaga ai abun kai yanzu haka da a gidanka ce kana Najeriya a ce za ka raba gero mudu ɗaya ko shinkafa mudu ɗaya, one mud. Wallahi in mata suka taru a ƙofar gidanka sai an mutu.
Subhanallah.
Mudu ɗaya tak a ce da aka riƙa biyo ma kowace a auna mata mudu ɗaya ta tafi. To wallahi in kai wasa sai an yi kashe-kashe.
Kai.
Wajen yawan jama'a. Mudu ɗaya ba, one mud. Ai kaga abu bai yi ba. Wallahi abu bai yi ba. Saboda hakan nan, na'am.
Da ka ce Ubangiji yana tausayin mu zamanin ga. Gaskiya ne. Domin In ka duba Annabi Lut da kai magana shi, ka san kasa wani unguwa kaɗan ne aka yi wannan abin, shi ya kona wurin nan.
gaskiya ne.
Ta wannan abin nan, inda Ubangiji ya bi wannan hanya ne da duniya duka ya kona shi yau.
Haka ne.
Domin wannan abin nan kowane kasa duniya ana yi.
Ana yi. Yanzu kan ma ba an yadda namiji auri namiji ba.
Da kyau.
Kaga aka ce namiji auri namiji, ai kaga ai luwaɗi ne. Mace ta auri mace, ai kaga luwaɗi ne.
To ka gani da duniya duka ina ce.
An yi legalizing ɗin abun ma. Wanda ba taɓa yi a can baya ba, namiji auri namiji. Sai dai kawai a yi tsiyar a rabu. Amma yanzu ba an yadda wai, jiya nake ji wai Thailand sun yadda su ma namiji auri namiji, auren jinsi. Ai ce to tashin kiyama fa yayi kusa.
Wato, dakta.
Tashin kiyama yayi kusa.
Inda Ubangiji ya yi abin da ya zamani Annabi Lutu nan, da ka ga wannan wuraren ga masallacin Manzo Allah da haram da kuma wanda Aksa da sauran duka, Ubangiji ya ƙone ko ina duka.
Duk da ƙone ko ina. Ai yasa ce wa ya fa an kasa, ya ce yana ma afuwa ne.
Gaskiya.
Yasa ce ai yana ma afuwa ne.
Gaskiya ne.
Wallahi haka ne, ko ina.
Ha, duba yau ka zo cikin Africa, duba aka zo ya sunan shi, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Duba masu son su kare bautan turu da sauransu. Duba yanda wato wannan lokaci Ya yi da su.
Allah ya yi da su.
To wanga ka je garukan duniya yanzu ga ana ba kowa dama ne kafa turun da yake so ya kafa.
Sosai kuwa.
Ya yi bautan shi.
Gaskiya ne.
Yasa inda sauko da wannan tsuntsayen da duk kashe da mu kowa koma cikin wani rami kenan o.
Gaskiya ne.
Domin ko ina an wasu, duba kasan Haiti, kasan Haiti ga da ke nan, majority of mutanen Haiti sun yarda da bautan turu.
Gaskiya ne. Ka gani?
Majority.
Ka gani?
Ka je gidan nan, akwai wanda muka taba zuwa wato makaranta da shi cikin American ga. Doctor, lokacin nan muna makaranta, wato ba mu kai 14 ba makarantan da muke. To ka san cikin bagin da yake sa bayan shi yana da turu da har cikin makarantar yana kawowa. Ba makaranta na
Har cikin jaka mutum ya sa gunki a cikin jaka ya tafi da shi?
Yana kawo, ba makarantar Islamiyya ba ne, makarantar bature. Amma yana kawo Har wurin yana kawowa.
Bature, na gane.
Yaro ƙarami. Kuma Ya imani da shi, yana ya kuma ya ce kaman teacher da zai dame shi, malami da zai dame shi, in ya je kaman break, ya je mishi turu kafin ya zo ya gama da malami.
ya yi imani da shi.
Yaro ƙarami. To shi nake tambayan shi, ya aka yi haka? Shi yake gaya mini, yake faɗi mini, wai ƙasar su aka haife ka ana koyar da kai wannan abin nan ne, a gwada maka yadda ake yi. Yasa yaro ƙarami daga Haiti za ka gan shi yana tashi wani gunki, ya yi shiryawa ya koyar da yadda ake bauta abin. Yaro ƙarami.
Allah ya sauwaƙa.
Yasa
Amma yanzu ga musiban da suke ciki ai, ga musiban da suke ciki.
Kala kala, kala kala.
Ga musiba, ga musiba.
Kala kala.
Talauci, rashin zaman lafiya. Ina jin ba shugaban su ma kaman kwanan nan sun kore shi ne ko ya ne ne?
Ya ce Wai abin ya fi ƙarfin shi ya sauka.
shugaban kasa. Ko ya sauka da kansa ne? Ya sauka da kansa.
Ya fi ƙarfin shi. Akwai wani ya taɓa
faɗiwa. Wai Kenya ne ma, Kenya nan ƙasa ta Afirka, wai ta ne za ta tura wai 'yan sanda 1000 wai su je su kare ainihin wannan conflict ɗin da ake.
A Kenya sun janye da suka gan abin da aka yi, 'yan turun suka ci, suka ce sun ja baya. Wannan abu da zai je yi wannan aikin nan shine mai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wa iyyaka nasta'in, gaskiya ne.
Shine domin suka
In aka bai ma Allah haƙƙinsa, in aka bai ma Allah haƙƙinsa, to sai bar mutane su zauna lafiya.
Kenan.
Amma matuƙa aka shiga hurumin Allah, a'a, ba zaman lafiya.
Domin gashi 'yan Haiti suna bautan, sun ce suna bautan turu, su raba allantaka, ba su yarda da Allah ɗaya ba ne. To ya za ka yi ka ci amfani iyyaka na'budu wa iyyaka
Yanzu turu, yanzu gunki ya sama musu zaman lafiya mana, gunki ya sama musu zaman lafiya mana, in gaskiya ne.
Ai doctor, Ka tuna wani shekarun kusan baya kaman 10 da ya wuce, an yi rawan kasa daga Haiti.
gunki ya sama musu.
Kana tune?
Na sani, na sani.
Wannan rawan kasan da aka yi, wato akwai waɗanda earthquake nan, an je wurin nan, duba irin gumakan da aka tono su, ba iyaka.
Aka tono su.
Ba iyaka. Na ce wannan bai kai mutum kai tunani ba.
Ƙasar Haiti, kai tunani ba. Ina suke wannan duka girgizan kasan da aka yi, ina suke gumakan?
Duka.
Me yasa ba su hana ba? Me yasa ba su hana ba?
Me yasa ba su hana ba? Sai sa dakta ci gaba da karanta da tauhidi. Ga kiran mu na
A da mu ci gaba insha Allah.
Final call. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan bai yi sa'a ba. Wani ya buge shi.
To a ɗauko wani.
Assalamu alaikum.
A ɗauko wani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan ka dan uwa, daga ina ke kira?
Sunana Rabiu, mazaunin Kwara, amma daga Yobe State.
Welcome to Qibla Dakta na jinka.
To Malam Rabiu. Muna jinka.
Ina muku fatan alkhairi.
Thank you.
To malam, ni ina da ɗan tsokaci ne. Ina da ɗan tsokaci akan abubuwa guda, akan abu guda biyu zuwa uku. Abu na farko akan Mustapha Ad. Mustapha Ad, muna yaba maka domin bambancinka da sauran masu shafuka na yaɗa addinin musulunci. Wato
Ni ma yau mun yi maganarsa.
Yau ne ma mun yi maganarsa, na faɗi bambancin sa. Yau mun yi da wani abokina da ya kamun ziyara, mun yi wallahi.
Allahu akbar.
To alhamdulillah.
Kafin ka ci gaba, ka san bambancin da na faɗa? Bambancin da muka tattauna? Wallahi ba dan ganin idon ka ba, Mr. Fuadu, muka ce shine kai in ka ga gaskiya duk duniyan nan ba wanda ya sai hana ka ka faɗa, ba wanda ya sai hana ka ka bi.
Allahu akbar. Gaskiya.
Kana yin abu ne iyakan fahimtanka, ko da kuskure ne kake kayi. To amma kai iyakan fahimtanka kenan.
Alhamdulillah.
Ba wai ka ɗauki, ba wai kana kan wannan kuskuren ne wai don son zuciya ba. To kaga wanda yake haka kuma Allah zai rufa masa asiri, zai shiryar da shi in dai mutum yana tsakani da Allah ne iyakan fahimtansa ba da wata manufa ba. To ko da mutum yana kan kuskure sai Allah ya gyara shi.
Alhamdulillah.
Kaga ya sha bamban da wanda ya san abin da yake ba daidai ba ne, ya san son zuciya ne, kaga wannan bai da uzuri.
Allah kiyaye.
To kaga kai ƙoƙarin da kake yi in gaskiya ta bayyana maka, to fa ba wanda ya sai kau da kai. To kaga haka ake so. Yau ko da malamai ne aka ce suna haka, to kaga da samu zaman lafiya kuma abubuwa su bi daidai. A ce kai iyakan fahimtanka, in ka ga fahimtanka da ka tsaya a kai, ba kana yi ne don wata manufa ba.
Alhamdulillah.
To amma waɗansu ina wasu saboda wani ga fahimtarsa ma saboda son zuciya da zuwa kawai da shi kuma ya yarda. To kaga wannan ba da gaske yake yi ba. Ba da gaske ba ne. Akwai malaman da ai da tattauna da muka yi da wannan din ne wani ce masa akwai malaman da wallahi su ni na san ba da gaske suke ba, su ba sun san ba da gaske suke yi ba ne. Ba da gaske suke yi ba. Dan lokaci guda da ka ga an kau da su daga akan da suke kuma ba bisa dalili ba, ba bisa hujja ba. Kaga wanda aka kau da shi akan fahimtarsa ko kan ra'ayinsa ba bisa hujja ba sai kaga ya nuna ba da gaske yake yi ba. Dama yana yi wata manufa ne, akwai abin da yake so a bashi, in an bashi shi kenan. To kaga ai babu. Babu. Eh, dan uwa ci gaba.
To ai Allah gafarta malam, wallahi tunanin nawa ka gama shi, ka ba da ansarsa.
Mun gode ma Allah.
Yawwa, yawwa.
Shi baya zama moderate ya ce wai a'a sai lalle wannan shi wai yana tsakiya wannan ya ba da fahimtar sa, a'a. Shi kawai in ya ga gaskiyar nan zai ce to ni ina goyon bayan wannan fa, zai fito ya faɗa.
To haka yake, to haka ya kamata, haka ya kamata wasu.
Wannan magana da aka yi haka take. Eh.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan.
Gaskiya ne. Allah
To abu na biyu kuma malam, zan yi comment ne malam a kanka.
Eh, na. A to ni nawa bashi Bashi Barnawa.
Masu sauraro mabiya. A'a. Zai yi amfani ga masu sauraro da mabiya.
To in dai ba yabo ba ne, in ba yabo ba ne je ka.
To, na farko dai ina ba wa mabiya shawara.
Na'am.
Malam yana buƙatan addu'a guda biyu a gare mu.
Na'am.
To alhamdulillah, ina buƙatar addu'a.
Addu'a ta Yawa.
Eh, muna buƙatar addu'a kan.
Mu dage da yi wa malam addu'a, Allah ya sa masa ikilasi.
Amin ya
Amin.
Sa masa ikilasi a cikin harkokinsa gaba ɗaya.
Amin. Amin. Amin, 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 amin.
Amin.
Allah ya ma albarka.
Ubangiji, amin ya Allah. Ubangiji, magana ta biyu, mu ci gaba da yi wa malam addu'a duk yanda zai yi tsawon rayuwarsa.
Na'am.
To Ubangiji Allah ya sa ya tsaya a haka nan, ya bar duniya akan wannan abin da muke a kai
Ba kaucewa. Istiqama kenan, istiqama.
Istiqama. Yawa, istiqama.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Istiqama.
Allah ya ba mu istiqama.
La ilaha illallah.
Eh, musamman ma kaga manzo Allah ya ce aiki ƙarshe ne ake lura.
To
Duk abin da mutum ya yi in a ƙarshe bai mutu da kyakkyawan aiki ba, kaga ya asara.
Gaskiya ne.
Sai yasa manzo Allah ya ce zaka ga mutum yana aiki irin na 'yan wuta, a ƙarshe sai zai aikin aljanna sai ya mutu ya shiga. Aka san haka kuma ko da ga yana aiki irin na 'yan aljanna, Allah ya tsare mu, yana aiki na 'yan aljanna sai ya rage sakan ya mutu sai je aiki na 'yan wuta ya je ya shiga. Kaga ai wannan Allah ya tsare mu. Sai yasa istiqama mutum ya riƙa abu har zuwa ran sai ya fita, wannan shine alheri. Allah ya raba mu da gociya ko zamewa.
Amin.
Allah ya raba mu da shi. Allah ya maka albarka, gaskiya kai adda. Na'am.
Malam, sai magana na gaba ita tambaya ce.
Eh, na'am.
Shin mutum zai iya bin wanda bai balaga ba sallah amma ya iya karatu? Ya
Zai iya bin sa, zai iya bin sa, zai iya bin sa.
Bai balaga ba.
A da iya bin sa. Akwai Amr. Akwai Amr.
Na'am.
Hadisin sa yana cikin Buhari da Muslim. A garin su
Na'am.
shi yake musu limanci kuma bai balaga ba.
Dalili, shi ya fi su iya karatu. Kenan ya nuna idan mutum ya yaro ya fi iya karatu zai iya yin limanci, ba sai ya balaga ba. Malikiya ne suke ce sai ya balaga, kuma ba su dalili a kai. Dalili ne kawai na ra'ayi. Suna cewa a wai ai sallah bata zama wajibi a kansa ba, don haka ya zai iya limanci ma wadda sallah ta zama wajibi? Kaga wannan ai falsafa ce, ba dalili ba ne. Ga nassi, hadisi ingantacce wadda yaro bai balaga ba yayi wa manya sallah. Magana ne na ilimi, na karatu. Idan babba bai iya karatu ba, da kai mutum da ya sallah ba Fatiha ne? Kaga dole manzo Allah ce la salata liman lam yaqra bi ummul kitabi, wata ruwaya ce bi Fatiha kitab, babu sallah ga wanda bai iya karanta Fatiha ba. To ga yaro ya iya, shikenan sai yaro ya sallah, in dai yaron ya zanto ya san me yake yi. Ko da bai balaga ba, misali ya kai 10 years, 11 years, 12 years, yana irin matsayi na adolescent ɗin nan, kaga ba baligi ba ne, adolescent. Kaga dai yin sallah. Saboda hakan nan ya da iya bin yaro sallah matukan dai yana da karatu. Yawa, yana da karatu ba ina.
Amma ba wai sai ya aure ba.
Malam, sai magana na ƙarshe.
Ba sai aure ba.
Malam, sai magana na ƙarshe. Shi kuma dai ka ce malam ba. Malam, ka ce ba ka so.
Eh, ba na so. A waƙa.
Ya ce ba so kuma za ka yi.
Allah malam, in Allah ya tabbatar da mu akan wayannan abubuwa guda biyun, ikhlasi da istiqama, wallahi malam, barin ka duniya sai ya zama abin al'ajabi a wajen mutane.
A ni abin da nake cewa ba, ka san wani lokacin ba a sanin alherin mutum sai bayan baya nan. Ka gane? Mai yiwa kila waɗanda suke ɗan zagi na suke wasu abubuwa, mai yiwa kila radda na mutu, kila ranar da sun amfani na. Ka san yanzu akwai waɗansu suna nan, ai mu akwai wani malaman da muka sani lokacin da suke da rai an yi ta gaba da su, an yi ta gaba da su. Amma bayan sun mutu, waɗanda suka yi gaba da su suka wuce gaba gaba da su, suna nuna nasu ne. Suna nuna nasu ne. Amma lokacin da suke da rai faɗa ma suke yi da su. Fito na fito da suke da su. Amma bayan sun mutu su ne a gaba, suna nuna nasu ne, suna dangana kansu zuwa gare su. To kaga wannan ya nuna kenan ɗan adam yawanci bai cika sanin amfanin abu ba sai ya rasa shi. Yawa, sai abu ya faru a ce yau ina ranar suwa ne, yau ina su Idrisu suke. Da suna nan da kaga, to kaga haka ɗan adam yake. Lokacin kuma ina su Idrisu sun tafi. Ka gani?
Eh, Allah ya ba da yawancin rai da lafiya da yawan imani.
Amin, amin, amin. Allah sa mu cika da imani.
Bonus call, za mu kulle line. Bonus call, salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullah. Ni ne Muhammad, ina kira daga Massachusetts.
Na'am, Brother Muhammad daga Massachusetts, welcome to Kibla FM.
Massachusetts, America kenan.
America.
Allah ya saka maka da alkhairi. Ina yi ma Dr. Idris, Dr. Tauhidi sannu da warhaka.
Massachusetts.
Irin fahimtar da mu da yake kullum dare da rana.
Amin.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Bismillah.
Bismillah.
Muna da tambaya,
Doctor. Dokta, yi hankuri, wani magana ne ya shige min duhu.
Bismillah.
Jima ina tunanin wannan magana. A cikin Kur'ani Allah ya ba mu misalai daban-daban game da annabawa. Kamar Annabi Yunus haka da ya yi kuskure. Ya ce ya yi abu sai ya yi kuskure, sai kifin ya haɗiye shi. Banda wannan kuma ga
Annabi Adam, ga Annabi Adam, ga Annabi Lut, Annabi Adam.
Annabi Musa.
Annabi Musa, na'am.
Annabi Musa da Annabi Haruna sun samu misunderstanding. Allah ya gwada mana cikin Kur'ani. Sannan kuma ga Annabi Adam. Ga manyan-manyan annabawa. Allah ya gwada mana irin kuskuren da suka yi saboda mu kuma mu guje irin wanda abubuwan da suka yi. Amma kuma muna karanta tarihi. Amma in ya zo kan sahabbai, in muna son mu san tarihinsu, yanda suka yi zama, kuma yanda suka samu misunderstanding. Amma shi a ce mana kamar wani tambayan nan bai kamata mu yi wannan tambaya ba. Don shi wannan yana shige min duhu. Ba muna neman mu Amma muna son mu san.
Kaman tambaya wane iri ne? Kaman tambaya wane iri ne ake ce kar a yi, kaman yaya, kaman ya tambaya wani?
Wai wani iri ne ake ce kar a yi?
Kamar abin da ya faru da yan sahaban na an ce wanga ba tambaya batun shi, amma wannan ka sani ma me zai kara maka cikin addini?
Okay, kana ji?
Na'am.
Okay, bari in clarify abin da yake akwai.
Wai zai clarify. Doctor zai clarify.
Sorry, na gane, na gane.
Na'am.
Ba an hana magana a kai ba ne, a'a. Idan mutum zai yi magana, kar ya ɓaci wannan ko ya ɓaci wannan. Shine aka hana. Amma yanzu ba ai muna karanta tarihinsu. Ga irin abin da ya faru tsakanin Muawiya da Ali ibn Abi Talib, kuma gashi a littafi an rubuta, yana nan. Tsakanin abin da ya faru da Aisha da Talha da Zubair, Abdullahi Zubair, duk yana nan an rubuta. Ba an hana magana ne akai complete ba. A'a, kada ka zo kana judgment ne. Me judgment? Ka ce wane dan wuta ne, wane dan aljanna ne sakamakon kuskuren da wani ya yi, babu wannan. Illa iyaka kawai ko da ka gano kuskuren wani sai ka nema masa gafara. Amma ka zo kana zaginsa saboda kuskuren da ya yi. Ai a'a, ai yanzu misali ɗauki faɗan da aka yi tsakanin Muawiya da Ali ibn Abi Talib. Kowa mai karatu ya sani, ko da suna faɗa cewa Ali ibn Abi Talib shine kan daidai. Shine ke kan daidai. Kuma shi kansa Muawiya bai yi musun cewa Ali ibn Abi Talib shi fi cancanta ya zama khalifa ba. Illa iyaka kawai shi abin da yake magana ya kwato jinin waɗanda suka kashe Usman, shine fa inda rikicin yake. Kuma dama a shari'ar musulunci wanda ya kashe wani aka kashe shi ne, annafsu bin nafsi, kamar da Qur'ani ya faɗa, wanda ya kashe wani aka kashe shi. To waɗannan sun zo sun kashe Usman, ba musu haddi ba, shine ya ce sai an musu haddi. Wannan yadda matsalar take kenan. Amma a ce kar a yi magana kwata-kwata, a'a, ba babu. A waɗanda suke cewa wa kafin lisani an ma shajara da kame harshe abin da ya auku tsakanin su, wai shine kada mutum ya zo ya yi magana ya yi judgment, ya ce a Ali ibn Abi Talib shine kaza kaza, Muawiya kaza kaza, a'a. Amma dan mutum ya zo yana cewa eh ga yadda abubuwa aka suka faru, ga abin da Muawiya yayi, ga abin da Ali ibn Abi Talib yayi, ƙarshe dai in aka gano mai kuskure aka ce to Allah ya gafarta masa, kaga shikenan. To amma zo ana la'anta, ana kaiwa wuta, ana tsinewa, wannan shine dalilin da yasa malamai suke maganar cewa shiru shi ya fi dai haka ne. In mutum ba zai iya kame bakinsa ba, dai kai ma zagi, cin mutunci, la'anta, kaiwa wuta, to ya shiru shi fi masa alheri. Domin kaiwa wuta ba aiki na ba ne, ba aikin ka ba ne, bani da wuta, bani da aljanna. Ai kaiwa wuta ko kaiwa aljanna aikin Allah ne. To wannan shine abin da magabatan suke gargaɗi, amma ba sun hana magana ne completely ba, ba hana magana ba. Da an hana magana me yasa aka rubuta a littafi? Da an hana magana me yasa ake rubuce a littafi? Ai gashi a littafi, in ba dan yana littafi ba mu ma ina da mu sani, wa dai sani me ya faru? So ba hana magana completely ba, ba hana ba, yawwa, ba hana ba gaskiya. Na'am. Allah ya saka Mr. Fado.
Masha Allah.
To shikenan, alhamdulillah. Yawa, Mr. Fado.
To alhamdulillah.
Time.
Jama'a, gobe
Time. Gobe around 11.
Eh, gobe 11.
11, insha Allah.
Karfe 11 daidai na dare za a zo da shirin nan.
Kaga kenan gobe ba mu wuce 12 ba insha Allah. Gobe ba mu wuce 12, 1 hour. Dot. To Allah ya kai mu.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Sai gobe Allah ya kai mu. Allah saka maka Mr. Fado. Allah saka maka.
Assalamu alaikum. Masha Allah, kun ji Dr. Tauhidi ya ba mu episode number 16. Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ba da jimawa ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawanmu. A gashi nan an shiga Lailatul Qadr. Wai Lailatul Qadr. Wani shi ya confuse, yana yawo cikin dare yana neman wata sunanta Laila. Ba shi bane, ba mutum bane. Da ka gan wata cikin dare wasu sunanta Laila, kai ga Kadir, ba zancen ta ke yi ba. Lailatul Qadr na wani moment ne da yake yana nan, ka samu bayanin shi, kan je ka nemi abin ya so Ubangiji ya ga dama ya amsa addu'o'inka. Eh, Allah sa mu samu Lailatul Qadr, ba mu samu Laila a cikin dare ba. Wannan aikin banza ne. Until the next presentation, gobe Allah da mun kawo muku episode number 17, episode na 17 na wannan shiri on Kibla FM mai suna Ramadan Today, tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz mai lakabi Dr. Tauhidi.
Ina ce muku salam, ku stay blessed.